Ta local government a samu wani mutum ɗaya, jagoran Kwankwasiya ya bada umarni, shi ma in ya bayar wasu za su ji. To wallahi tallahi duk yanda za a yi a karya shi sai an yi. Shi abin da jagoran Kwankwasiya yake so, duk local government 44 na Kano shi kadai ne zai daga yatsa, kar kowa, sai dai in kun zo ku zauna kamar yadda kuka yi haka. In an zo in ga waye ya fi bauta min, ya fi biyayya, an zo a bince shi, waye kuma ya fi dolo, ba zai daga kara ba, ba zai kaza ban ce shi. Wannan ita ta sa aka ɗauko Abba aka sa shi a gwamna. Amma yanzu a haka fa da Abba yake, ana nan ana cewa Abba ya ci amana, Abba ya yi laifin da ba za a yafe masa ba. Wallahi tallahi a bakin su Ya yi laifin da ba za a yafe masa ba.
Zai tsaya da kafarsa.
Laifinsa shine abu guda biyu manya: harkan maganan magani da ya fito ya ce bai sani ba. An ce wannan wulaƙancinta ya fi ma na abin da Ganduje duk ya yi. Na biyu, maganar yara makaranta da aka je aka yi bincike, yara 400 aka kai instead of the 1000 da ake cewa. To wannan su ne manyan laifukan. Sai yanzu ya ƙara wani da aka ce masa ya kori Baffa Bichi da Dugol yaki. Wannan su ne laifukan. Akan wannan ake ganin cewar ya gama laifin da ba za a yafe masa ba. To haka tsari daman shi an nemo shi ne a saka shi sai yanda aka yi da shi. Kuma ni a wajena ba za a taɓa samu wanda zai iya kwatanta yanda abu yake, amma su har gani suke ba. To wanda ya gaya min, na gaya masa, na ce wallahi kuma za ku ɗauko wanda sai ya zo ya rufe ƙofa yawa madugun naku dukansa. Tunda da ya wannan abban duk wannan abin da ya ni nake gani losaranci, ku kuna ga bai yi ina ba, sai ya kwanta kun yanka shi. Shine wani abokina, wani gwamna, muka gamu da shi, sai ce mun zai je ya samu Kwankwaso ya bashi shawara. Sai na ce menene? Ce zai bashi shawara don girman Allah ya bar Abba shi ma ya zama gwamna. Sai na ce kai kuna mutunci da shi? Ya ce wallahi suna mutunci da shi. To billahi lazi daga ranar kun bata, ka rabu da shi, kar ka gaya masa, ka bar shi, ko Abban ko duniya za ta gaya masa. Amma kai tunda kuna dan mutunci, ni a matsayina na abokinka na gaya ma kar kai, wallahi bata azaba ba zai ji shawara. Na ce wallahi ba zai ji bata kuma daga ranar kuma ya tsane ka. Ce ai Abban ya sa shi ne daman dan haka, kai kuma ka je kana ce masa ya bar shi ya yi kaza, zai ce kai makiyinsa ne, ko kuma ya ce ma wasu makiyinsa ne a Kano suka zo suka zuga
Suka gaya ma.
So wannan tsari haka yake. So da na gane ga yanda abin yake, da na gane cin kafa ne da iya karya kafaɗa da waye, karka wuce wannan linta. To abubuwa suka zo mu kuma a nan a Dala ƙanana kala kala, kullum ya fice cizo rumun tsini. An zo an yi zaɓen kansiloli, su suka je aka ce a ba su ahalan su biyar. A wajen wani ya miƙe, da Allah ku saurara, a wajen wani ya miƙe ya ce sharu ahala su biyar ba 'yan amana ba, ‘'ya'yan madaki ne, ba 'yan amana. Mutum yana tare da madaki ya zama ba ɗan amana. Aka ce kar a ba su su biyar, aka haƙura, aka ce a zo a yi zaɓe. Su a wajen wayannan ɗin da suka ce kar a ba su, Kwankwaso ya yarda, su suka faɗi ga yanda za a yi zaɓen. Aka ce to a je a ɗauko ku shugabanni na NNPP da shugabanni na PDP su je su yi zaɓe su fitar ko ina. Aka je aka yi, sai aka ce yaran madaki ne suka ci, su duka a zubar. Aka ɗauki wasu wanda ba su yi ba aka zuba. To kaga in kana kallo, kana kallon irin wannan yanzu, kamar wani a municipal ya ce min, wanda aka ba ciyaman ɗinsu na municipal, ya ce wallahi zaɓen nan da aka yi ba yaƙanmu da bai ba shi, amma saboda yana da wasu iyayen gida masu tudu sun yi abin da ya dace, shi aka ba. To shi wannan tsarin haka yake, sai dai wallahi ka zauna ka yaudari kanka. Amma tsari ne na mutum ɗaya for mutum ɗaya by mutum ɗaya. Ginin da aka yi gaba ɗaya na Kwankwasiya a dan mutum ɗaya aka yi shi, ba dan jihar Kano ba, ba dan talakan jihar Kano ba, a'a, dan Rabi'u Musa Kwankwaso. To ni kuma a fahimta ta tamu mutanen Dala, duk wanda ya fahimci wannan ba zai yarda da wannan tsari. Wannan ta sa na ce to Mu zo mu ɗauko tafiyar mu ta daban, wannan layi mu rabu da shi. Wannan jam'iyya ta NNPP jam'iyyar mu ce, domin a yanzu maganar da ake, akwai judgment guda uku da ya ƙwace jam'iyya daga hannun Kwankwaso ya mayar wa original mai jam'iyya, Dr. Boniface. Shi Boniface ya kira ni, ko ina nan mun magana a speaker, na sashi ma cikin jama'a, kuma shi ya umarce ni da in sashi a speaker. Ya ce ga jam'iyya ya ba mu, mu je mu yi duk abin da muke so. Abin da nake kira a gare gida, ku zauna, ba ni zan ba, ba zan zama irin abin da nake cewa. Duba abin da ya dace, tsara structure mai kyau yadda kowa za a yi involving ɗinsa. In an gama kuma akwai shauran abubuwan da za mu zo mu yi, kowa ya zama an sa shi cikin involved. Mu zo kuma mu kafa ƙungiya mai ƙarfi ta Madaki kawai, kawai sa ta ta zagaya lungu da saƙo na Dala, ta shige ko ina. Sannan bayan Dala mu yi ƙoƙari mu ga duk inda za mu shigar da ita 44 local government na jihar Kano. Tsarin rayuwa da tsarin yi ba na kowa ba ne, ba ma nema wajen kowa sai Allah, ba ma takama da kowa sai Allah, kuma wallahi mun yadda zai mana da izinin Allah. A wannan tafiya ba za mu ji kunya. Mu haɗa kai mu zo mu tafiya a cure. Kar ku damu gobe gari ya waye a ce wane wane an ja shi ya koma can. Duk wanda zai tafi ba shi ba wanda aka Mu dai waccan tafiyar ce ba mu yarda da ita ba, mun gane ba ta gaskiya ba ce.
Gaskiya ne.
Tunda kuma muka gane, za mu tafi mu yi abin da muka yarda da shi, kuma da izinin Allah, Allah zai taimake mu.
Kuma gaskiya za ta
Akwai programs da za a yi, na san da yawan ku duk kun sani. A je a zauna kowace mazaɓa, a yi abu dan Allah na adalci, kuma a yi abu yadda za mu ƙara wa tafiyar farin jini da kwarjini. A zaɓo mutane, malamai, yawaye, masu sana'o'i ƙanana, masu duk irin wanda muka ce a zo a yi. Mu zo mu shirya mu yi abubuwan.
Allah ya shige.
Ba wani abu da za mu tsaya. Za mu yi program ɗinmu, muna so mu fara Alhamis, Juma'a, Asabar, kullum sai mun yi wasu abubuwa.
Allah ya yarda.
Insha Allah.
Allah ya wuce gaba.
Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya jan
Ina ga sun da kun ga jama'a da yawa, in babu damuwa, in dai ba wani abu na sassiri ba, kowa ya yi addu'a mu fita.